Lokaci bayan magariba na kai masa abinci, ya ci abinci, mun yi hira. Na tashi irin ƙarfe 9 zuwa 9:30 nan na dawo gida. An kira ni da sassafe akan in zo gidan mai. Daga zuwa na, na samu mutane a cike. To, 'yan ta'adda dai sun zo sun kashe shi. Baban yaran nan aikinsa gadi yake yi a hanyar Yolde Pate. To, wani lokaci bayan magariba na kai masa abinci, ya ci abinci, mun yi hira. Na tashi irin ƙarfe 9 zuwa 9:30 nan na dawo gida. An kira ni da sassafe akan in zo gidan mai. Daga zuwa na, na samu mutane a cike. To, 'yan ta'adda dai sun zo sun kashe shi. To, daga nan dai muka ɗauke shi muka kai shi asibiti, rai ya yi hali a can. To, muka dawo aka yi jana'iza, muka dawo gida. Bayan kwana 2 an zo an kama wanda suka yi aikin ɗin. To, muna nan muna nan dai, an yi zirga-zirga, mun yi ta zirga-zirga dai, a je nan, a je nan dai, a haka an ɗauki hoton shi, an yi komi da komi, ana tsare da shi da su ɗin sauran ɗin. To, daga nan ba abun da muka sake jin labari. Last ɗin da na kai hotonsa da komi a CID, sai aka ce mini to in je sai ran da suka kira ni. Akan sai sun kira ni ɗin, ba su kira ni ba, sai na ji labari ko mutanen nan an sake su. Ga su nan kuma zahiri suna waje, ba wai lallai abun nan ba magana. To, a ranan dai da aka yi abun dai, washe gari sun je sun shiga wani gida ne. To, da suka shiga wani gida ne, to irin gidan da CCTV nan ya haska su, to nan ne aka kama su. Da aka kama su, to nan ne sai aka kai su police station. Bincike ya bincike dai har ya kai an tabbatar su ɗin ne, kuma sun amsa laifi, su suka yi aikin ne. A wajen hukuma da suka je CID, don yanda suka nuna ma sun ɗaure shi suna kan dukansu, su dukan shi ɗin, sai ya ɗaga ido ya ga ɗaya daga cikinsu, sai ya ce, "Wane, har da kai a ciki?" Sai ɗayan sai ya ce, "To, ka kashe shi saboda zai mana tonon asiri." To, wannan labari dai duk su suka faɗi haka. Ina ɗan dai masa, ina sayar da ɗan kayan miya dai a haka. Ni dai buƙata na a ɗauko min hakkina kawai. Duk abun da ya dace gwamnati ta yi a kai, ko duk wanda ya gani da yanayin halin da nake ciki ya taimaka mini. Babu, bai bar gida ba, wannan ma wata ne ta tallafa mini, ta bani in zauna.